Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro ba da masu Abdulkadir Muktar ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa hukumomi a Los Angeles sun bayyana fargabar ci gaba da yaduwar gobarar daji da ake fama da ita a jihar. Dakarun Sudan sun ce sun yi nasarar kutsawa birnin Wad Madani da mayaƙan RSF suka mamaye. A Najeriya kuwa ana ci gaba da ƙoƙarin kawar da gawarwaki da kuma mutanen da suka tsira da raunuka a garin Tungarkara na yankin ƙaramar hukumar Maraɗin ta jihar Zamfara bayan wani harin jirgin sama na yaƙi da ya ritsa da su.
Muna nan zaune sai ga jirgi ya yo ya ta sama wancan wuraren. Ko da yaka zuwa barayi sun wuce. Wannan yaran da mutanen ƙasar su ne jirgin nan yake ta harbi. Yanzu haka yana ɗaya daga cikin ɗan ɗana ɗan ɗan wana ga yana an kawo man shi matacce.
To muna kuma ɗauke da filin amsoshin takardunku amma sai bayan na karanto labaran duniya. Hukumomi a Los Angeles sun ce da alama guguwa mai ƙarfi da take ruruta gobarar daji da ake fama da ita za ta shafe kwanaki ana tana barna a yankin. Shugaban hukumar kashe gobara ta jihar Anthony Maron ya ce suna ci gaba da ƙoƙarin shawo kan gobarar.
These winds will keep the fire threat in Los Angeles County high.
Ya ce wannan guguwa za ta ci gaba da zama barazana da ke ruruta gobarar, a don haka muke canza salo domin samun damar kawar da ita. Mutane 11 aka tabbatar sun mutu kawo yanzu, kuma hukumomi sun ce wasu ana ci gaba da neman wasu 13 da har yanzu ba a san inda suke ba. Sojojin Sudan sun ce sun ƙwace iko a birnin Wad Madani da ke daga hannun mayaƙan RSF. Wasu masu sharhi sun bayyana hakan a matsayin nasara mafi girma da sojin suka samu kusan shekaru 2 na yaƙin basasa da ake gwabzawa a ƙasar. Babban birnin jihar Aljazira, wadda ita ce cibiyar aikin gona ta gabashin Sudan, ya shafe fiye da shekara guda yana ƙarƙashin ikon mayaƙan RSF. Hotunan da aka yada a kafafen sada zumunta sun nuna yadda jama'a ke ta murna a kan tituna. Shugaba Zelensky ya ce sojojin Ukraine sun kama wasu sojojin Koriya ta Arewa biyu a matsayin fursunonin yaƙi a yankin Kursk na ƙasar Rasha. Cewa mutanen biyu suna samun kula a asibiti kuma a ƙarƙashin ikon hukumar tsaro ta Ukraine. Shugaba Zelensky ya jinjina wa dakarun nasa a bisa ƙoƙarin da suka yi na kama 'yan Koriya ta Arewa. Zelensky ya kuma wallafa wasu hotuna na wasu mutane biyu da suka jikkata, amma bai bayar da wato bai bayyana cewa ko su ne 'yan Koriya ta Arewar ba. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Habasha da Somalia sun amince su dawo da hudar diflomasiyya tsakaninsu bayan ɗaukar lokaci mai tsawo ana rashin jituwa tsakanin ƙasashen biyu da ke makwabtaka da juna. Wannan ya biyo bayan ziyarar da shugaban Somalia ya kai Habasha a yau. A watan Afrilun bara Somalia ta kori jakadan Habasha daga Mogadishu ta kuma janye nata jakadan daga Addis Ababa.
The latest row began early last year when landlocked Ethiopia
Wakilin BBC ya ce sabuwar takaddamar ta taso ne a farkon shekarar da ta gabata lokacin da Habasha ta nuna goyon bayanta ga ɓallewar Somaliland mai ikirarin samun 'yanci daga Somalia. Hukumomin Hamas a Gaza sun ce wani hari da jiragen yaƙin Isra'ila suka kai a wata tsohuwar makaranta a garin Jabaliya ya kashe mutane takwas, ciki har da ƙananan yara biyu. An bayyana cewa makarantar Halwa tana ɗauke da dubban mutane.
Dubban mutane da suka rasa matsugunansu. Rundunar sojin Isra'ila dai ta ce tana kai hari ne akan wata cibiyar bayar da umarni ta Hamas da ke yankin. Harin dai shine na baya-bayan nan a jerin hare-haren da aka kai akan gine-gine na makarantu da ke ɗauke da 'yan gudun hijira a Gaza. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahoto. A Najeriya yanzu haka ana ci gaba da ƙoƙarin kawar da gawarwaki da kuma waɗanda suka tsira da raunuka a garin Tungarkara na yankin ƙaramar hukumar Maradun ta jihar Zamfara, bayan da wani jirgin sama da ake zargin na soji ne ya yi kuran barin wuta a kan wasu 'yan sa kai da jama'ar gari a yammacin yau. Wani mutum wanda ya rasa ɗan wansa a harin ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani.
Muna zaune cikin gari sai aka kira yara waɗanda suke iya faɗa da waɗannan barayi waɗanda suke taimakon mu da kan aka ce masu ga barayi sun je za su kwashe bisashen wani wuri da suke makwabtanmu inda ake ce ma ɗan geri. Sai yaran suka zo su taimake su, daga nan yaran sun tafi su taimake su, sai muna nan zaune sai ga jirgi ya yo ya ta sama wancan wuraren. Ko da yaka zuwa barayi sun wuce. Wannan yaran da mutanen ƙasar su ne jirgin nan yake ta harbi. Yanzu haka yana ɗaya daga cikin ɗan ɗana ɗan ɗan wana ga yana an kawo man shi matacce. Sannan akwai wani yaro kuma shi ma jirgin ya kashe shi. A taƙaice yanzu nan ga wata gawa ta magana da nake da kai an ruhe ta a makabarta, yanzu magana da nake da ga wata can an kawo.
Kamar gawarwaki nawa aka kawo?
Yanzu mu nan garin mu an kawo mana yaro guda shida, gawa biyu, yaro shida masu rauni, sannan makwabtan mu ga su can suna da gawa uku. Yanzu ba mu san iyakan wanda a kwance ba, sannan gawa yanzu ba za mu iya gane ko nawa ba. Don a taƙaice gawar da muke da ita yanzu ƙasa da wadda aka binne da wadda ba a binne ba yanzu tashi 20. Abun ya faru misalin ƙarfe 4:30, jirgin ya zo misalin ƙarfe 3:30.
A ina wannan abu ya faru?
Kun ga kara ne abun ya faru. Mu kuma makwabtansu ne sun nemi taimakon gaugawa na agaji, yara sun je su taimaka masu ga barayin gidan goga, karamar hukumar Maradun local government.
Wani mutumin garin Kakin Dawa kenan a yankin karamar hukumar Maradun ta jihar Zamfara. To dangane da wannan batu dai mun nemi jin ta bakin jami'in watsa labarai na rundunar Fansar Yamma mai aikin tabbatar da tsaro a yankin arewa maso yammacin Najeriya, Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, kuma ya ce zai bincika ya kuma tuntuɓe mu daga baya. Haka shi ma mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara Suleiman Bala Idris abin da ya shaidawa mana kenan. Sai dai kuma wata majiya ta tabbatarwa BBC afkuwar wannan lamari, amma kuma bata wato majiya ta kusa da gwamnatin kenan, amma kuma bai bayar da cikakken bayani ba. To yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a filin amsoshin takardunku. To za mu fara shirin ne da tambayar da Abubakar Abdulrazak daga Kaduna ya aiko mana, wanda ke son sanin abin da ya sa wutar lantarki ke yawan katsewa a Najeriya. Wato lalacewar babban layin wuta na ƙasar wanda aka fi sani da National Grid. To Malam Abubakar na Kaduna, abokin aiki na Haruna Shehu Tangaza ya miƙa wannan tambayar taka ga Alhaji Ali Bukar Ahmad, shugaban sashen kasuwancin wutar lantarki a kamfanin rarraba wutar lantarki na ƙasa a Najeriya, wato Transmission Company of Nigeria TCN, ga kuma amsar da ya baka.
To na farko dalilan su ne akwai abin da ake cewa frequency, akwai abin da ake cewa voltage. Shi frequency shine kaman gudu na wutar da take yi idan zan iya fassara shi haka, amma voltage kuma shine ƙarfinta. So idan ɗaya daga ciki ya gaza, akwai yadda ake so ya kasance. Idan har ya gaza, kowanne irin dalili ne ya jawo gazawar wannan ƙarfin wuta na voltage ko kuma na frequency ɗin ya kai yadda ake buƙata, zai iya jawowa a samu system collapse. Na biyu, Akwai abin da ake cewa generation inda ake ƙirƙiro wutar. Akwai kuma inda ake cewa consumption inda ake amfani da ita kenan. Generation shine waɗanda suke yin wutar, suke ƙirƙiro ta, suke amfani da ko ruwa ko gas ko ma menene da ake yin wutar da shi. A kowane lokaci ana so yadda ake ƙirƙiro wutar a kowace daƙiƙa ya zama daidai da yadda ake shanta. Idan demand shine consumption, yadda ake sha ya fi ƙarfin da ake generating, wannan zai iya sawa wannan wutar a samu system collapse, a rasa wutar gaba ɗaya. Haka kuma idan shi ma generation ɗin ya fi inda ake sha, shi ma zai iya jawowa. So kowanne lokaci ya kamata su zama daidai da daidai, ba daidai da daidai ba za a ce kamar kar ya wuce daƙiƙa 10 ko kuma kar ya fi ƙarfin wuta kamar 0.5, kamar rabi haka. Na biyu kuma akwai abin da ake cewa congestion. Akwai lokacin da aka fi ƙirƙiro wutar kamar mu a Najeriya a ɓangaren Benin, Port Harcourt, to suna da generation station, wato inda ake yin wutar, ake ƙirƙiro wutar da su, ake amfani da makamashin a yi wutar da su da yawa. To layukan da suke kai su waɗansu ɓangarori ba sa iya ɗaukar yawan generation ɗin da ake yi na wuta. Saboda haka idan aka yi sai ka gan aka samu congestion, sai a sake samun matsala. Na huɗu, duk lokacin da aka samu shi ma wannan layukan na wuta wanda ake cewa transmission line, wato a yanzu kaga in aka samu generation yana generating, su distribution suna distributing, ko kuma wanda suke zuƙa mutane ko kamfanoni da suke amfani da su suna amfani da shi, amma a tsakiya shine wannan layukan manya-manya da turakun da ake cewa transmission lines. To su ma idan aka samu shi ma wani layi babba da yake ɗaukar ƙarfin wuta da yawa a Najeriya dai ana zaton idan aka samu megawatt 300, idan ana kaman generating wuta 4,000, aka samu kaman megawatt 300 an rasa ta, ko layi ne ya faɗi ko generation ɗin ne inda ake wuta ya faɗi, ko kuwa a'a a distribution companies ɗin ne waɗannan da suke aka harhaɗa su da gidaje ko da kamfanoni. Yanzu kamar misali ana ruwan sama, to sai ka ga duk lokacin da ake ruwan sama, ba abu ne sabo ba a Najeriya, sai ka ga duk waɗannan distribution layukan na distribution sun zube. To muddin suka zube kuma a lokaci ƙanƙani yadda bai ba wa su generation station ko waɗanda suke amfani da makamashin su wuta ba, bai ba su damar sun rage yawan wuta ba, to sai a samu wannan matsalar. To na ƙarshe da zan faɗa, na biyar watakila, shine kwanan nan an samu yawan abin da ake cewa vandalism, a samu shi wannan layin wuta manya-manya da suke jeji na transmission a je a kunkunce su, ko kawai ma a harbe su, ko mutane su kunkunce ƙarafunan sai a bar su, duk lokacin da aka samu iska kawai sai ka ga ta zubar da su ƙasa.
To shi wannan babban layin wutar lantarki na ƙasa baki ɗaya, shin guda ɗaya ne ake da shi duk faɗin Najeriya ko dai akwai wasu layukan daban-daban a sassa daban-daban na ƙasar?
To abin da ake cewa grid da turanci, wato layuka ne aka harhaɗa su, aka harhaɗa su da yawa. Wani ya yi gabas, wani ya yi yamma, wani ya yi kudu, wani ya yi arewa, wani ma ya je ya zagayo ya zama kaman kwabo. To wannan abin da ake cewa kaman web a turanci, kaman gidan gizo-gizo, shi ake cewa grid, yana zuwa ko'ina. Dalili kuma da yasa ake yin haka shine idan yanzu kuna da inda ake ƙona makamashi, generation kenan, misali yanzu kaman a Kano. Idan aka ce duk lokacin da wannan generation station ɗin da suke ƙona makamashi a Kano ba sa generating wuta, ba sa ƙona makamashin, idan ba don wannan arrangement ɗin na grid ba, to ba za ku samu wuta ba. Amma abin da yasa ake yin grid ɗin shine idan dai waɗannan layukan suna harhaɗe, to a koyaushe ko lokacin da kuke da generation station ɗinku ko inda ake ƙona makamashin yana yin wutar ko baya yi, ko yana ƙirƙiro ta ko baya yi, to za a samu wuta. Kuma ana yi ne yadda idan ma wannan in laila ta ƙiya a koma ba sha, idan wannan layin ya ƙi, shi yasa yake kamar gizo-gizo, za a iya biyowa ta baya a ce to shikenan bari a biyo ta wannan a baka wuta.
To tambaya ta gaba tana da alaka ne da harkar diplomasiya.
Wadda muka samu daga wurin Yusuf Haruna Ƙariya Nijar, wanda ya ce yana son a tambayar masa masana harkokin diplomasiya akan ko a tarihi an taɓa samun lokacin da dangantakar diplomasiya ta yi tsami tsakanin Najeriya da Nijar. To domin amsa wannan tambayar taka na tattauna da Farfesa Tukur Abdulkadir, malamin kimiyyar siyasa a Jami'ar Jihar Kaduna.
In aka yi la'akari da kyawun tarihin da ke tsakanin Najeriya da Nijar tun bayan samun 'yancin kai da waɗannan ƙasashe suka yi. Ita Nijar ina ganin a watan Agusta ne 1960, sannan Najeriya kuma sai ita a watan Oktoba. Saboda haka bambancin kusan 'yan watanni 4 ne haka ko watanni 3 tsakanin samun 'yancin Najeriya da na Nijar. Kuma in aka yi la'akari da yadda tarihi ya haɗa, akwai ƙabilu da yawa, misali Hausawa kusan su ne suka fi yawa a Nijar, kuma ga yawansu kuma arewa a Najeriya ta arewa. Sannan kuma ga an yi jiha a yanzu jihohi kusan bakwai suka iyaka da jamhuriyar Nijar daga arewa maso yamma da kuma arewa maso gabas. Ga ƙabilun kuma baya ga Hausawa ga Zabarma akwai su da yawa a Nijar, sannan ga sunan kuma a jihar Sokoto, a jihar Kebbi, sannan ga Fulani, ga kuma Kanuri. Saboda haka waɗannan al'adu a ce za a ce abubuwan da suka haɗa Nijar suna da matuƙar tasiri. Har lokacin yaƙin basasan Najeriya ma Nijar ta ba da gudunmawanta lokacin da ake yaƙi da 'yan tawayen Biafra. Amma dai wasu masana sun ce lokacin shugabancin tsohon shugaban ƙasa Alhaji Shehu Usman Aliyu Shagari, lokacin da ya ɗauki matakan koran 'yan ƙasashen waje, nake jin ko 1982 ne ko da ɗaya na manta. To wannan koran da aka yi gaskiya ya ɗan so ya ɗan yi ma
Ya sa dangantaka ta yi tsami haka?
Ta ɗan yi tsami, amma dai bai ɓaci irin ɓaci irin na yanzu ba. Tunda ko a lokacin ba lokacin da aka ji shugaban ƙasa na Nijar ko shugaban ƙasa shi marigayi Alhaji Usman Aliyu Shagari ya yi wani furuci ko sun yi furuci munana ma ƙasashen nasu guda biyu. Sannan kuma 'yan ƙasashen su kuma ba a lokacin da dai a lokacin a ce ba kafofin watsa labarai irin na yanzu, ba hanyoyin ci gaba na sadarwa. Amma dai gaskiya wannan ne za a iya cewa za a ɗan lokaci da aka ɗan samu wanda za a ce na ɗan takon saƙa wanda kuma bai ƙazance irin ƙazancewar da ya a yau ba.
To sai tambaya ta ƙarshe wadda muka samu daga wurin Ali Sarkin Yaƙin Nima da kuma Aliyu Ɗan Hausa, waɗanda suka ce suna son a ba su tarihin sabon shugaban ƙasar Ghana, John Dramani Mahama. To domin amsa wannan tambayar taku, abokin aiki na a birnin Accra na ƙasar Ghana, Muhammad Fahad Adam, ya tattauna da Abdullahi Baba Sharif, shugaban gidan rediyon Marhaba FM.
To, shi John Dramani Mahama da ɗan ƙasan Gwanja ne, ko ba Gwanje ne za a ce. Sannan an haife shi a garin Damongo a jihar da ake ce ma Sabana yau, ko kuwa Gwanja. Kuma ka san Gwanjan ma Hausawa ne suka sa musu wannan suna Gwanja. Nan aka haife shi. Sa'an nan kuma yana ɗan yaro lokacin mahaifin shi yana cikin waɗanda suka zama 'yan majalisun dokoki na ƙasan Ghana na farko. Sa'annan uban shi kuma aka ba shi makami na minista.
A wancan lokaci kenan, wato lokacin Nkrumah.
To da aka ba shi shi aka dawo da shi daga nan Accra. To yana Accra nan lokacin shi John Mahama da yayanin shi suna yara ƙanana, sai kawo sai sa su makarantar da ake cewa Achimota School. Manyan mutane inda suka kai yaran su kenan. To bayan ya gama wannan Achimota sai koma arewa, birnin Tamale kenan. To nan ne je secondary. Baya daga nan kuma ya komo nan ga jami'an Ghana ya yi digirin shi na farko. To bayan haka nan lokacin mahaifin shi yana da cikin matan da ya aura akwai Bayaraba a cikinsu da take da yara. To sun ma sun girmi su John Mahama. To ita matan nan mutuniyan Ofa ne. Ina ganin Kwara State kenan.
Of Kwara State.
To nan take da zama. To sai ya nemi da ya je ya yi digirin shi na biyu daga Ahmadu Bello University ga Zaria. To da ya je Najeriya sai ya je nan garin Ofa inda ya je yana karantarwa a primary. To a nan ya yi zaman shi na wani zuwa wani lokaci.
Bayan ya gama digirinsa na farko kenan.
Kuma ya ɗan zamna Kaduna kuma. Tukun daga nan shi ya samu scholarship ya je ƙasan Soviet Union a lokacin Rasha kenan, inda ya je digirin shi na biyu. Sa'an nan ya komo gida nan Ghana.
To yaushe ne ya shiga harkokin siyasa?
To ni dai abin da na sani game da shi, yayannin shi ne abokannina. To ina gani da aka soma wannan jamhuriya ta huɗu, ina ofis wani rana sai yayannin nashi suka zo suka ce min ai ƙaninka zai yi takara daga mazaɓanmu, shine Bole Bamboi. Da yake wannan mazaɓan uban shi ne wanda ya fara zama ɗan majalisa a wannan mazaɓan, amma lokacin wannan mazaɓan yana da girma, ana ce bai Gonja West. To yanzu da aka kakkasa su. To da ya je kuma Allah ya bashi nasara, yana zuwa shekara 1997 kenan, tsohon shugaban ƙasa marigayi John Rawlings ya bashi mataimakin ministan sadarwa, da yake inda ƙwarewan shi yake kenan. To gaskiya da ya aiki cikin shekara ɗaya sai aka madda shi cikakken minista, kuma yana ɗan majalisa. To aikin da yake na har lokacin da aka yi zaɓen shekara ta 2000 inda jam'iyyar NDC ta faɗi. To daga nan lokacin wato ya shi ya yi nasara, wato karo na biyu kenan majalisa, kuma ya samu dama da akwai ta majalisan Afirka duka baki ɗaya. To yana cikin ɗaya wanda aka zaɓa daga Ghana ya je ya maye muna daga ina ganin Ethiopia kenan, Addis Ababa. To cikin wannan aikin yake sai kuma fatin da kanta lokacin ta ɗauke shi kamar shine daraktan sadarwa na fatin jam'iyyar duka baki ɗaya na ƙasa. To aikin da yake nan aka zo aka yi zaɓe na shekara 2004 ya sake yin nasara, amma Majalisar dokoki, amma fatin ita bata yi nasara ba.
A majalisar dokoki.
To a kwana tashi dai zuwa shekara 2008 kusan haka sai ce gaskiya lada ya isa, shi ba zai ƙara zuwa ya tsaya takara ba.
Na ɗan majalisa kenan.
Na ɗan majalisa. To kwasam shi kenan shi kuma aka ɗauke shi mataimakin shugaban ƙasa shekara 2008 kenan zaɓen da aka yi. Kuma da aka te cikin ikon Allah sai ya yi nasara. Ai ko jami'in NDC ta yi nasara.
Wato lokacin da Atta Mills ya
Atta Mills kenan shi zama mataimakin shugaban ƙasa. To a kwana tashi bayan sun shekara 3.5 ya tashi da safe ya je aiki a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, yana nan shi kenan sai samu labarin shugaban ƙasan Allah mishi rasuwa. To bai dawo wanda ya fita gida mataimakin shugaban ƙasa, to ranar ya komo gida shugaban ƙasa, domin daga nan aka je aka rantsar da shi don bai yiwa a bari ba. Lokacin kuma sauran ka mota shida kuma ai zaɓe. To shi kenan sai fati suka dace kamar shi ya ci gaba. Shi kenan aka ja aka yi zaɓe kuma Allah ya sake ba shi nasara ya zama shugaban ƙasa. Haka ake har kuma shekara 2016 inda ya sha kayi shi kuma. To da yake yana tare da fatin, sai fatin suka ga dai har yanzu dai shi akwai sauransa.
Akwai sauransa.
Aka je shekara 2020 ya sake yin takarar kuma ya sha kayi. Har yanzu fatin da suka ce kai ne. To shine zaɓen da aka yi na 2024 kuma Allah ya ba shi nasara.
Abdullahi Baba Sharif kenan, shugaban gidan rediyon Marhaba FM da ke Accra a Ghana, a cikin filin amsoshin takardunku wanda Raliya Zubairu ta shirya ta kuma gabatar. To yanzu kuma sai filin gane mini hanya. Karuwar yara da aka mutu aka bari a duniya cikin wasu yankuna a arewacin Najeriya na ci gaba da jan hankali, inda har wata ƙungiya daga Amurka ta buɗe gida da makaranta domin marayu a jihar Katsina. Katsina dai na cikin jihohi da ke fama da rikicin 'yan fashin daji waɗanda ke kashe mutane su ƙwace musu dukiya tare da tilasta ma ɗimbin mutane, ciki har da ƙananan yara, zuwa gudun hijira. Gidauniyar tallafawa marayu ta Islamic Ummah Relief ta zo ne daga Amurka, inda ta haɗa gwiwa da wasu 'yan ƙasa a yunƙurinta na ganin an share wa marayu hawaye da ƙarfafa masu gwiwa wajen samun ingantacciyar rayuwa. A filinmu na gane mini hanya na wannan mako, wakilinmu na Kano Zahraddeen Lawan ya duba wannan lamari, ga kuma rahoto na musamman da ya haɗa mana.
Cikin ɗimbin marayun da ake da su dai ba duka ba ne ke kwana a gidajen da hukumomi ko ɗaiɗaikun jama'a suka samar. Akwai ɗimbin yaran da suke rayuwa a kwararo da tituna da kasuwanni, abin da ya sa wasu ƙungiyoyi irin su Islamic Ummah Relief da ke ƙasar Amurka ke fafutukar tallafawa rayuwarsu ta fuskar samar musu da ingantaccen karatu.
Zaharaddin Ibrahim Hassan shi ne jagoran waɗanda suka ƙirƙiri makarantar marayu ta Magnet Academy, kuma ya yi ƙarin haske.
Wannan makaranta mun ƙirƙire ta ne saboda mu taimaka ma marayu da gajiyayyu. Amma a yanzu dai abin da muka yi focusing a kai shine muna so mu fara da marayu wa'anda suke ba su da uwa, ba su da uba. Yara ƙanana daga shekara 4 zuwa shekara 6. Muna so mu ba su ilimi mai inganci. Ganin yadda mu a arewa muka zama koma baya a wurin harkar ilimi, kuma muke so mu ɗauki wa'anda ake ganin cewa ba su isa su kai wani mataki na rayuwa ba. Mu kuma in Allah ya taimake mu, muna so mu sa su su ji kamar suna da iyaye, su ji duk abin da wani mai uwa da uba yake ji, har Allah ya kai su ga gaci su ma a rayuwarsu.
Makarantar Magnet Academy dai ta yi tsarin baiwa marayu karatu kyauta cikin yanayi mai kyau. Malam Auwalu Muhammad Giyaɗe shi ne daraktan makarantar, kuma ya yi ƙarin bayani game da yadda tsarin karatun zai kasance.
Tsarin shine idan an samo su, za a ba su wurin kwana, za a ba su abinci, kuma za a koyar da su tun daga kan KG har zuwa secondary school insha Allah. Kuma daga secondary school ma kaga akwai wanda suka yi ƙwazo, za a ɗauka nauyin su a fitar da su waje su yi karatu. Makarantar komi akwai, akwai wurin kwana, kowane yaro yana da gadon shi, yana da abin shimfiɗa. Sannan kuma akwai abinci za a ba su sau uku, dare da safe da rana da daddare. Sannan kuma akwai wuraren wasanni. Ƙungiya ne kuma ta addinin Musulunci ita ta ɗauki wannan nauyin wannan makaranta.
An gudanar da gagarumin bikin ƙaddamar da wannan makaranta, inda hukumomi da ƙwararru, ciki har da waɗanda suka tallafa wajen buɗe makarantar marayun, suka halarta. Dr. Aminu Abdullahi Yammawa babban malamin addinin Musulunci ne a jihar Katsina. Ya yi doguwar tunasarwa game da muhimmancin taimakawa marayu, inda ya ce baya ga ɗimbin lada da mutum zai samu, a gefe guda kuma za a taimaka wajen daƙile matsalar tsaro a cikin al'umma muddin aka tallafi maraya.
To babu shakka, wato da a ce al'umma za su yi irin wani yadda waɗannan bayan Allah suka yi, su riƙa haɗa kuɗaɗensu su gina irin wannan katafaren wuri, a yi abubuwan da ya kamata, gwamnatoci kuma su zo su sa hannu. To da waɗannan yaran marayu da ake kashe iyayensu ko kuma iyayensu ba su san su ba ma, an watsar da su, an zudda su, da babu shakka in aka jawo su, aka tallafa musu, aka ba su ilimi mai kyau suka tashi, to ba a san irin matsayin da za su riƙe ba nan gaba.
Gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umaru Radda, ya yi alƙawarin taimakawa wajen tabbatar da cewa makarantar marayun ta ɗore da kuma samar da abubuwan da za su tallafi rayuwar marayun. Hajiya Zainab Musa Musawa, kwamishinar ma'aikatar ilimi, ta yi ƙarin bayani.
Duk inda za mu iya taimaka masu, insha Allahu Rabbi, za mu ga yadda za mu taimaka masu ta wurin ɓangaren licensing, ta wurin ɓangaren curriculum guidance, ta wurin ɓangaren koyarwa, yadda kowane yaro zai zama daidai da yaron da ake da standards of education. Insha Allah za mu ba da wannan gudunmuwa, kuma muna kiran al'umma na jihar Katsina su duba irin wannan abu, ƙarin mutane su zo su yi haka, kuma su irin wayannan da suka yi a ƙara ba su ƙarfin gwiwa, a ba su support yadda za su ci gaba da kula da bayan Allah nan. Idan organizations irin wannan za su yi haɗa ƙarfi da ƙarfe da gwamnati, akwai data repository, akwai national social register, wanda akwai state register, wanda a wannan state register akwai inda za a iya ganin wanda suke vulnerable, wanda suke homeless, kuma wanda iyayensu suka mutu, wanda su marayu ne, wanda za a iya pulling daga data ɗin gwamnati a ga yadda za a kawo su irin wannan facilities. Akwai na gwamnati, akwai na individuals.
Zaharaddin Ibrahim Hassan, jagoran waɗanda suka ƙirƙiri makarantar marayun ta Magnet Academy Katsina, ya ce za su ɗauki nauyin duk yaron da ya yi ƙwazo zuwa ƙasashen waje don yin karatun digiri.
Daga yanzu ka gani daga ƙasa muka fara, kuma muna tafiya a hankali a hankali. So by the time muka ɗan ɗauki lokaci muna yi, muna advancing, muna ƙara expansion. Wannan wurin da kake gani kaɗan ne daga cikin abin da muka ɗauko.
Hukumomin makarantar marayun ta Magnet Academy sun ce za su riƙa zaƙulo marayu ta hanyoyi biyu, wato ta hannun masu unguwanni da kuma sansanonin da aka tsugunar da 'yan gudun hijira bisa tsari da sa idon hukumomi a jihar Katsina. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a gaida Zaharaddin Lawal.
Sauraron labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
To a gaida Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti, mu kwana lafiya.